Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, sunana Umar Shehu Zaria, kuma ina muku fata alkhairi, kuma na ga dacewa in amfani da wannan dama in ja hankali na a karan farko, kuma in ja hankalinku a karo na biyu zuwa ga wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi yau yana cakuɗe da rayuwarmu, kuma rayuwarmu tana rataye da shi ƙwarai da gaske. Kuma yana daga cikin hadisan da suke cire ma mutum damuwa idan yana cikin kunci, suke karfafan shi yi alkhairi idan ya zamto kuma baya cikin kunci din. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa yana cewa a matsayinka na musulmi kada ka yi bakin ciki ko mai ne ka rasa, matuƙar kana da wasu halayya guda huɗu. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ka zamto mai faɗin gaskiya a yayin da ka zo magana. Idan ka zo magana ka ji kana gaskiya, baka ƙarya, kuma kana tsoron yin ƙarya da mummunan sakamakonta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkai bakin ciki, ma'ana Allah naka ne, kai na Allah ne, kai.